Shi yasa duk wanda ya kuskure ya lalata rayuwarsa da zina, to kamar ya yanki tikiti ne na rashin mutunci da ya gadar wa 'ya'yansa da tattaɓa kunnensa. In ba sa aka yi ba, haka 'ya'yanka za su yi ta yi da jikokinka za su yi ta yi. Kwanan nan wata mata take min fatawa akan cewa mijinta mai mugun neman mata ne, baya zama abun ma baya ma ɓoyewa kawai. Ta ce na rasa yadda zan yi da shi saboda mun tara 'ya'ya barkatai, 'ya'yanmu sun girma suna jami'a. Ta ce a taƙaice ma dai mun aurar da wasu. Ta ce na san yana yi, shi ma ya san na sani. Ta ce ba na son ganinsa, ƙyamarsa nake yi saboda mugun aikin da yake aikatawa. Na ce ya yi aure, ya ƙi ya aure, amma yana kashe kuɗin auren a wurin matan banza. Ta ce sai gashi Allah ya jarrabe mu, 'yarmu ta zo ta yi aure, muka gama duk binciken da za mu yi wajen ingancin mijin da za mu aura mata. Ta zo ta auri wani, sai gashi ta dawo gida tana cewa wallahi mijin da ta aura mai bin mata ne, ba shi da lokacinta kuma mazinaci ne. Ta ce yanzu dai in taƙaice maka zance malam, wannan yarinyar yanzu haka tana gida, auren ya mutu. Meye dalili? Saboda me? Mijinta mai neman mata ne, ita kuma ta ce ba za ta ci gaba da zama da mai neman mata ba. Sai ta ce sai na koma ɗaki na yi kuka, nake cewa ai ubanki ma mai neman mata ne. Ka duba sakayya da Allah yake yi wa mutum tun yana duniya kafin ya mutu. So ku sani duk wanda yake da ɗabi'ar lalata mutuncin mutane to za a yi wa nasa. Da zina da luwaɗi, namiji ya nemi namiji, da musahaka, mace ta nemi 'yar uwarta mace, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Mummunan aiki ne. Innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila ma. Alfasha ce, Allah yana fushi, yana azaba.